Okay, to.
Sai ya ɗan yi magana.
In fara ko? أعوذ بالله، بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya Sheikh, wannan tawaga da kake gani tawaga ce ta KISDA muka kawo ma ziyara, ba don komai ba sai don nuna farin cikinmu da kuma ma barka da dawowa daga aikin hajji da Allah ya azurta ka da shi, wanda wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a rayuwa a ce ka sauke ɗaya daga cikin faralin da shari'ar musulunci ta gindaya. Muna ma barka da zuwa, muna fatan Allah ya sa ibadar da aka yi karɓaɓɓiya ce da addu'o'in da aka yi mana gabaki ɗaya Allah ya sa karɓaɓɓu ne. Muna fatan mu da ba mu je ba, da kai da ka je, Allah mai da kai mu kuma Allah kai mu, da mu da muke nan da waɗanda ba ma nan gabaki ɗaya. A gurguje saboda lokaci, a cikin tawagarmu muna tare da shi ciyaman kanshi na KISDA, da ni kaina mai magana, vice chairman na KISDA kenan, Abubakar Safiyanu Bichi, da Usman Abdullahi a gefe na, organizing secretary, da Aliyu S. Kazaure PRO1, da stakeholders namu Aliyu Habib Imam da Awal Sas, Awal Sa'adu, comrade kenan, da su Malam Jarma da Umar da duk sauran membobi na wannan tafiya tamu gabaki ɗaya. Waɗanda ma ba su zo ba ma mun wakilce su. So kowa yana da abin da albarkacin bakin shi wanda zai tofa. Zan iya ba su daman abun magana saboda kowa, ga waɗanda yake da abin cewa sai ya faɗa saboda lokaci. So, waye ne zai magana? Yayi.
A ba za ce mai a ƙarshe ba. Ana na ran mu na za a bidiyo ko? Allah shahima. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kwa mai komi da ya ba mu ikon kasancewa a gidan babban malaminmu, fitaccen malamin addinin musulunci, Sheikh Usman Hamza Albayan Ikara, wanda muka zo mu taya shi murnar dawowa daga ƙasa mai tsarki, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya karɓi ibadu. Mu kuma da ba mu je ba, Ubangiji Allah ya nuna mana wannan rana. A gaskiya tun da nake a rayuwata ta duniya ban taɓa jin ina son in je ƙasa mai tsarki ba sai na ƙasa alba a Saudiya. Wallahi ban taɓa jin ina so ba. Don cikin addu'o'in da na dage ina yi, ina roƙon Allah ka nuna min je wannan ƙasar. Saboda malam ya kira ni, mun yi video call da malam, na ga yadda ƙasar nan take da abubuwa da komai da komai. To gaskiya alhamdulillah na yi matuƙar farin ciki matuƙa. Wallahi in na ga su malam ko status ɗinsu na gani, wani farin ciki da ke kama na abun ba wai. To ni ma daga nan na dinga roƙon Allah, Allah ka nuna mu in je wannan ƙasar domin in gabatar da ibada. Saboda haka malam mun roƙa malam da yana can ƙasa mai tsarki akan malam ya roƙa mana Allah aurar da mu, saboda akwai matasa mun kawo, jira kawai muke, amma dai ba da za a muka ce to malam ya duba a roƙa mana inda ake an sa addu'a Allah ka aurar da mu. To saboda haka Malam kuma yana tabbacin ya mana addu'an nan. Insha Allah duk wani matashi da ke wajen nan ya shirya yin aure, don lokaci ya kusa in Allah ya yarda. Eh to, masu aure kuma akwai wanda za su ƙara ta biyu ai insha Allah. To saboda haka malam ma dan yana ciki. To saboda haka nan zan taƙaita saboda yanayin lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya kamata mu ɗan tabbatar da aƙida. Idan na ce KISDA, sai a ce Development Support and Development. KISDA. KISDA. Na'am, kamar yadda bayani ya riga ya gabata daga bakin Vice Chairman da kuma Public Relation Officer namu na KISDA. Ba buƙatar sai na ƙara jan bayanai, duk dai wannan mun zo ne don taya farin ciki da kuma murna ga Sheikh Malam Usman Hamza Albayan da Allah Ubangiji ya mishi arziki na zuwa aikin haji, kuma ya je ya dawo lafiya. Ba abin da ya fi wannan farin ciki. Ko nawa aka kashe, to wannan tafiya ta yi sauƙi wallahi tunda an dawo lafiya, alhamdulillah. A akarmakalla, kamar yadda zaka gani nan duk matasa ne. Daga sunan ƙungiyar tamu zaka ga Youth Support and Development. Na'am, Karmo Youth Support and Development Association, Anguwar Hausawa. Matasa ne wanda suka zauna suka ƙirƙiro tafiya. Wani lokaci za a yi bacci, wani lokaci a taso. Yanzu dai an taso da zafi, kuma da aka taso da zafin sai aka fara sauka a gidanka. Don haka daga cikin bayanan da za ka yi da ƙarshe, da Allah ɗan ƙara sa word of encouraging ga matasan nan namu, musamman shugabannin da kuma stakeholders. Ba abin da ya sa aka kafa ƙungiyar nan face don a taimaki al'umma ta fuskar matasa su ginu, karatu, mai da hankali akan ci gabar anguwa da sauransu. Wannan su ne a taƙaice. Kuma wannan tafiya ta mu ta matasa, ga masu kallon mu live, ba wai mun takaita ta akan iya 'yan anguwar Hausawa ba ne. Duk wanda ke Karmu ko kewayen Karmu, in yana sha'awa, wallahi muna maraba da zuwansa. Mu gurin mu kawai matasanmu, mutum ya samu ilimi da abin yi, ya kuma tsaye da kafafuwansa. Ba wai kullum ya zo ya ringa biya ta shagon Abdurra'u yana da Allah ba ni na fiye wata, ka bi ta wurin Jarma ka ce ya akwai na garau garau. A kai ma an kaga wani ka tallafa mishi ya nema. Haka ake so. Shine manufar kafa wannan ƙungiya, just to encourage our youth. Sa'annan kuma ta fannin siyasa da su Aliyu Kazo nake jagoranta, ya zama na cewa an ƙyanƙyashe shugabanni wanda za su shiga politics su kama anguwar ci gaba. Wannan shine, babu wani abu ya shi. Zan takaita nan kan cika surutu. Assalamu alaikum. Na'am. Aliyu. A zauna ɗin bara.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mutane kamar sun yi bacci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In kuma sallaman za mu bari sai mu kira KISDA. Wataƙila za a ɗan amsa da kyau ko? To, Ubangiji Allah ya taimake mu. Kamar yadda muka sani, shugabanni sun riga da sun yi bayani, babu dogon bayani da zan yi ba sai in ƙara jaddada godiya da kuma nuna jin daɗinmu da kuma, wato, me zan ce, da nuna farin cikinmu. Eh, ba Hausa ba. Da nuna farin cikinmu wurin taya babban malaminmu Sheikh Malam Usman Hamza Albayan da ya dawo daga Makka. Wato wannan wani matsayi ne wanda ba kowa Allah yake ba ma ba, sai wanda Allah ya zaba.
Kana iya samu daga cikin mutane da yawa suna da kuɗi, Allah ya musu kuɗi, ya musu arziki, amma ba kowa Allah ya ba shi daman zuwa hajji ba. Ita zuwa hajji kira ne, kamar yadda Allah madaukakin sarki idan lokacin mutum yayi na mutuwa, da zaran Allah ya kiraye ka, to dole ka amsa kira, babu makawa. To Allah madaukakin sarki ya kira babban shehinmu kuma ya amsa kira, kuma cikin nufin Allah madaukakin sarki ya je lafiya ya dawo lafiya. Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da haka. Abu na biyu, sai dai mu ƙara addu'a, duk da babban shehi ya je inda ake ansa addu'a, kuma na san ya yi muna addu'a.
Babban wuri.
Eh, babban wuri. Daga nan kuma babu wani wuri insha Allah sai aljanna. Muna fatan mu da muke nan muke sa ran zuwa, Ubangiji Allah Ubangiji ya kai mu. Wayanda ba su da aure, Allah Ubangiji ya aurar da su kamar yadda Kazaure ya ce. Wayanda ke bukatu masu yawa, Ubangiji Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Eh, wannan shine a taƙaice abin da zan ƙara da shi kenan. Abin da zan faɗi kenan insha Allah. Masu jawabi sun yi jawabi, a stakeholder ya riga da ya bayani, Sa'ad a ɓangaren KISDA namu, wanda kowa ya san ma'anar tafiyar nan tamu. Da fatan Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana taɓa kai ma.
Wannan nawa ne?
Kai an baka ne.
Bari in ɗan gyara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yan uwa musulmai da kowa da kowa. Na farko dai muna mika godiya ga yan uwa musulmai da suka sauraron mu, suke kallon mu, da kuma 'yan al'umman KISDA. Na ji daɗin ganin kowa a nan wurin domin zuwan mu taya babban malamin mu murna da abin alkhairin da ya same shi na zuwa hajji. Ya ansa babban kira wanda Ubangiji ke wa musulmi. Na farko dai malam, Allah ya ansa, Allah ya karɓa. Kamar dai yadda bayani ya gabata daga bakin uwa ga baki ɗaya, kowa da kowa, yadda kuka sani, ban da dai wani abu da zan ce da yake da yawa, bayanin takaitacce ne saboda bayani ya riga ya gabata daga bakin uwa musulmai da kuma abokan tafiyar mu na KISDA. Daga vice chairman zuwa stakeholders sun yi bayani sosai wanda I'm so impressive on it, especially stakeholders, saboda su ne masu abin, su ne kafan tafiyan. Ya yi bayani akan manufan tafiyan nan namu sosai, kuma muna kan wannan gabar, ba wai mun sauka ba ne. Insha Allah sai mun kai zuwa ga inda ya kamata mu kai. Banda dai wani abu da zan ce mai yawa wanda ya wuce murna da muke taya malamin mu. Sannan bayani ya riga ya gabata ga bakin uwa. Malam, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara ansa ibada da addu'o'i, kuma Allah ya baka ladan abubuwan da kake yi. Ban da wani abu da zan ce. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai dai mu saurari bayani daga bakin malam yanzu nan.
Muna ƙauna da shi. Yanzu a masu yanke to ga sai ni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da iko na haɗuwa a wannan lokaci mai albarka Tare da 'yan uwa masu albarka, shugabanni da kuma membobi da stakeholder na wannan ƙungiya ta KISDA ta matasa. Allah ya ƙara muku albarka. Ni kaina ina roƙon a sani koda a cikin membobi ne na can ƙasa-ƙasa, insha Allah tabaraka wa ta'ala, a cikin wannan tafiya mai albarka. Ina ganin mun tashi min magana da shi Bici da Aliyu, ya kamata a ce mun samu lokaci, har ma shi ma Dr. Sas a ce kun haɗu, dama mun ɗan tattauna wasu abubuwa da daɗewa, to kuma dama bata bayu ba gaskiya. To amma wannan ziyara kusan ita ce ta farko, dubi da murna da kuka zo taya ni da shi. To ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Abu na biyu, ina addu'a Allah ya ƙara muku haɗin kai da kuma haƙuri da juna. A yadda na ga kuna tsara shugabancin, na san wani ne shugaba, sai in ji an samu canji, sai in ji an ce wani wa kaza, shi kanshi akwai nasara a ciki, ta yadda duk wanda aka ba shi ma sai ya ƙoƙari, ko da na sati 2 ne zai riƙe performance da ƙoƙari ya ciyar da ita ƙungiyar gaba, ya zama duk wanda ya karɓa ya ga ƙoƙarin da yake ciyar da ita gaba sama da yadda ya bata. An gane ai? Su kuma waɗanda suka ba wasu shugabanci su yi supporting ɗinsa, kar su ja baya, don a ƙara samun nasara a cikin abin da aka sa a gaba. Wannan tsakani da Allah zai taimaka wajen ƙara nasarori ɗin. Sai abu na biyu, mun yi wani zama a ɗalibai gab da za mu rufe karatu, mun tattauna wasu abubuwa, har na ce a mataki na KISDA ya kamata, na ce ga Malam Salis, ga shi Malam Aliyu, ku yi zama da KISDA a yi tunanin yadda za a shirya wani abu a ɓangarori guda biyu na wasu matsaloli suke damun mu a garin nan. Kuma gashi mun dawo sallah ba ku ce mun komai ba, gashi ni har ne tafiya na dawo. Na ce ya kamata a haɗa kai da KISDA da Shabab, amma asalin aikin na KISDA ne. Mu da matakin Shababu Sunna, mu sai dai mu zo mu jagoranci ƙila abin da za a yi na workshop ɗin. Me muke so? Mun gano wani haɗari da matasan anguwan nan suke fama da shi. Kun ga yanzu duk wanda ya kai matakin, duk ƙannanku wanda suke ƙasa da ku, an waye gari yanzu a garin nan fa ba sa zuwa islamiyya. Ku lura da kyau, in la'asar ta yi bici, maimakon islamiyya ƙwallo suke tafiya. Ko kun lura? Kuma ku kalli age ɗinsu, bai kai a ce sun yaye kansu a islamiyya ba, bai kai ba, don ba su sami ilimin da har za su wadatu da za su bar islamiyya su tafi wani abu ba. To ya kamata wannan matasan ya zama KISDA ta shirya wani workshop, ta iya yiwa a zo a yi shi ma a filin ƙwallon, ta iya yiwa a ware wani guri a kira wannan age iya players waɗanda suke wannan sa'o'in, ba wancan manyan da sun riga sun yi nisa ba. A shirya wani programs da za a ɗan tanaji wani abinci ko ɗan sha ko ɗan na taɓawa, a gayyato malamai da 'yan kasuwa da kuma masu sana'o'in hannu. Su 'yan kasuwa su zaburar da su da matasan nan akan muhimmancin kana matashi kana yaro ka koyi sana'a. 'Yan kasuwa su koyar da muhimmancin kasuwanci, musamman ga matashi, musamman ga ɗa namiji. Su kuma malamai su koyar da su muhimmancin ka taso da ilimi na addini. Inda ba kun zo taya ni murnar aikin hajji ba ne? Ni me ya taimake ni akai? Me ya bani wannan? Ilimi ne. Ashe ba abin da ba za ka ɗauka kai nasara akan shi ba. Wani ya je aikin hajji da kasuwanci, wani ya je aikin hajji da sana'ar hannu, amma ni ilimi ya kai ni, dan ban da kuɗin da zan biya wannan kujerar da na ji. International ce, kuma a VIP na tafi. Gwamnoni hotel ɗinmu ɗaya da su, Rumfanmu ɗaya da su a Arfa da Muzdalifa. Duk shugabanni da ka sani, duk wanda su je aikin hajji, tsofaffin gwamnonin su Maniru ga su nan, duk guri guda muke da su, ba sai na faɗi sunansu ba. Tare muke cin abinci, tare muke sha, tare muke komi. Me ya haifar da wannan? Ilimi. Ashe waɗannan matasan in an zo a zaunar da su, za a karantar da su kar su tafiyar da rayuwarsu duka a nan. Ƙwallo ba laifi ba ne, yana da kyau matsayinka na matashi, motsa jini da sauransu, amma a nuna musu muhimmancin ilimin addini, muhimmancin sana'a, muhimmancin kasuwanci. To kuma wannan inda mu muka ce mu je mu yi, sai a ga kamar wani abin da ba aka haɗa har kai da matasan da sauransu, sai abin ya ba da ma'ana. Wannan ku yi taking note ɗinsa. Sai abu na biyu da mu tattauna shine 'yan matanmu na garin nan. An waye gari su in kuka kalli hatta islamiyu a yau nan ma, duk wata yarinya da ta balaga ba ta zuwa islamiyya sai ɗaiɗaikun gidaje. Ƙananan ma mafi yawanci ba su zuwa, talla ya cinye lokutan karatunsu. To su ma wannan mata 'yan talla ba kyamarsu za a yi ba, abin da suke kuma ba laifi ba ne, domin wasu talauci ya sa suke tallan da yanayin rayuwa. To ya za a yi a shirya wani program da za a ɗan tanaji wani abu, ko da clean ne, da za a tanaza don a rarraba musu? In ƙarfinmu ya faka, tunda akwai su Alhaji Jarma a cikinmu, kila a samu ko da turmin atamfa ɗaiɗai. Ga su Umar can, shi da ma ya saba auna mata, kowace mace ya san awanta. Eh, a ce kila ko hijabi za a yi, ko kuma a samu dai wata ƙaramar kyauta wadda in sun zo gurin za a raba musu. Amma sharɗin ana son a tara su, a tara kila mace 50 mai talla, mace 100 mai zuwa talla. Su ma mai za a nuna musu muhimmancin a matsayinsu na mata karatun addini. Duk yadda kike talla, ki ware wasu awa 1, awa 2 da za ki je ki koyi addini, don wata ran gidan wani kika yi. Amma ki ta talla babu ilimin addini, ba ilimin boko, wannan akwai haɗari. To wannan in an yi shi a matakin KISDA, ku in kuka shirya program ɗin, mu kuma ƙila ta inda za mu shigo, ƙila mu zo mu ba da tamu gudunmawar a addinance, da kuma 'yan kasuwan da za a gayyato don su wayar da kai. Kaga kamar su na mata, za a gayyato hatta wasu daga cikin mata iyaye su wayarwa da iyaye da 'yan matan masu tallan kai. To sai ya zama wannan abin kaga an ƙara motsa garin, kuma an farfado da wani abu, kuma mun taimaki 'yan uwanmu da ƙannenmu da mu kawunanmu. Ina fata mun gane. Sai ya zama ba laifi ba ne. Yanzu in ka je Kano, kamar ƙwallo sun ɗauke ta kamar bauta ne, amma kuma zai wahala ka ga mutum bai da aikin yi. Amma ɗan Kano ba ka raba shi da ƙwallo, ko ƙwallo ko kallon ƙwallo, amma kuma zai wahala ka ga musamman 'yan Bichi. To kaji da bauta Allah wai da ƙwallo abu ɗaya ku ɗauke su, in ji Jarma. To kaga idan ya zama da cewa an yi wannan, gaskiya za a taimaki al'umma kuma zai kara da haka. Daga cikin abin da ke so wannan ku riƙa kallo, ku riƙa kallon matsalolin al'umma da garin. Akwai matsalolin suke damun mu da yawa, to ku riƙa kallon su kuma ku zama sila da hanyar rage wa al'umma matsalar take ciki maimakon ainihin ƙarawa. Ina fata mun gane. Waɗannan gaskiya su ne muhimman gaɓoɓi da zan ba da shawara a kai. A ƙarshe sai nasiha da zan rufe da ita nan: mu ji tsoron Allah. Wallahi duk abin da ka ga baka samu ba a rayuwa, to baka yi don Allah ba kuma baka yi da kyau ba. Ku inganta duk abubuwan da kuke yi. Wannan abin ku daina yin shi da wasa. Ga Dr. Sasna, wani lokaci da muke ɗaukar midiyan nan, na ina tuna lokacin da dukkanin su gani sai ina ɗaukar karatu, ni kaɗai nake zuwa in kunna kyamara ta in zo in fara karatu, sai na saita ta ta fara yi, sannan in je in zauna a teburin karatu. Kai Aliyu zaka san haka. Ana ganin kamar wasa nake kawai, ina ɓata kuɗi, aikin banza nake. Amma yau ni na ga riba ta, na ga kuma amfaninta. Inda na zauna nan, ina iya zaunawa in yi saƙo kuma ya kai inda nake so ya ji. Me ya jawo wannan? Ɗaukar abu da muhimmanci. Duk kayan aikin nan da ku gani, ba wanda ya taɓa siyo min kayan ₦10, ni nake siyo kayana da kaina. To duk abin da mutum zai yi da wannan tafiyar ta KISDA, da sana'o'in da kuke yi, da harkokin da mutum yake, komai ka yi shi da gaske kuma ka yi da ikhlasi, wallahi za ka yi nasara. Annabi ya ce wa alam Anna nasra ma'a sabr. Annabi ce lallai a tare da nasara akwai haƙuri. Ba a nasara sai an yi haƙuri. Sannan wanda duk zai yi abu, in ya inganta shi, gyara shi, wallahi sai ya kai inda duk ba a kaiwa. Da haka an ta kafa ƙungiyoyi, in ku tsaya ku inganta taku, wallahi sai kun yi nasarar da ba a taɓa yin irin ta ba. Za a kai wataran daga haka, wataran mutane sai ku yi ittifaƙi za ku tsayar da kansila a unguwar Hausawa, kuma dole jowar ta baku. Kuna da capacity, kuna da kuɗi, kuma kun shirya fitowa, kuma za ku kashe. Kawai sai a nuna guda kamar shi comrade, dama ka gan shi ya yi sufa yan boko, ya tara su ma, ka gani ko a nuna wani gajar manan, sai kawai a ce ka fito za mu ɗaure maka. Ina fata mun gane. Kawai sai ku tara kuɗi, su Umar su fito da kuɗi miliyoyi, kawai ku je sama, ku shiga ku fita, kuna buga takardu ku dole sai an tsaye, wallahi sai an yi haka ake, da haka ake nemo yanci. Kuma mutane sun zauna babu development, babu ci gaba, gyaran kwata ba ma iya yi wa kanmu. Kwatami duk gashi nan sun dame mu, anguwar mu ba kyau, ba tsari, komai muna jira sai an zo an yi mana. Da haka da Allah mu ɗau darasi, kuma kar mu zama sura, kar mu yawan meeting ba aiki. Malam Sadisu ɗan yaro yana yawan faɗa akan wannan matsalar, bai yadda da yawan meeting ba aiki ba. Aiki, meeting, aikin ku yafi meeting ɗin ku yawa. In kuma ana meeting, to a tabbatar ana aiki. Allah ya sanya muku albarka, kuma ina godiya da wannan ziyara. Sai ku yi haƙuri, kun san ziyarar tamu ta ina da ta sa su. To kai tunda kana cikin KISDA, ina Malam Salisu, sai ka miƙe, kowa a bashi guda biyu, dabino ne dan Makka. Eh, insha Allah dan Makka ne, sai a ci da bismillah. In Allah ya da ka sha ruwa zaka ji yunwa ta fita a cikin ka, insha Allah ta'ala. Kai mai rabo ba kai ne a ƙarshe ba. To Allah ya sanya albarka. Bari mai da abin magana ga Bici, insha Allah ta'ala. Okay.
Domin muna buƙatar takardu. Yasa na ce haka, akwai registration da ya kamata ga ƙungiyar kusan shekara ɗaya, har yanzu 3,000 da aka sa kusan yawa ba wanda ya
To, alaikum salam. Na'am.
Nan ta hankali zuwa ga su da ƙasa, gaskiya sun ɗan yi laushi.
Na'am.
Cajin mu rijistar nan, wallahi sun yi to da ajin mukami na shugabancin KISDA.
Ka ba Maniru kuwa?
Wallahi sai a minti 30 ba gan shi ba.
To, alhamdulillahi, tsokaci da ne akan su waɗannan, da farko na riga na yi shi cewa dole a bada haɗin kai, ko ba haka bane? Dole a bada haɗin kai ko wani ɓangare, ko ba gaskiya ba, in ana so a yi nasara. Sannan na biyu, abin da Malam Aliyu ya ce a yi tsokaci a kai, gaskiya sai ana, yanzu na baku misali, na ce duk abin da ke nan gurin ni na saya da kuɗi na, haka ne? Dole sai kun yarda za ku riƙa sacrifice ɗin kuɗin ku. Kar ku sa rai wai wani ya zo ya muku daga waje. An gane ai? Kar mu zama haka gaskiya. Dole mu yadda za mu cire kuɗaɗen mu mu yi abin da ya kamata in dai muna son mu yi nasara jarma. In ko ba haka ba, gaskiya ba mu shirya ba, dan babu harkar da take yiwuwa babu me, babu kuɗi. Dole mu yadda za mu iya cire kuɗaɗen aljihunmu domin mu wato ainihin yi abin da za mu samu su a gaba. Gaskiya wannan dole ne tsakani da Allah. Sannan abin da muke dan samu a shi za mu takura kanmu mu yi wa tafiyar wani abu. Allah ya taimake ku, nan duk kuna da sana'o'in hannu, babu wanda bai da haka yi a nan gurin. Yanzu na gajar mai na ƙirga wasu kuɗaɗe masu nauyi, ban san ko zai ban ɗauri ɗaya ba ma. Ka gani, gashi Allah ya rufa muku asiri. In ba shi kwamar ɗin ba da irin su Bice, su ne kawai ba su da aure a cikin ku. Amma yanzu duba Mamman, kaga cikin rufin asiri yake. In ka gan shi da jallabiya sai ka ɗauka kamar bai san komai ba. Ɗan ko ya wuce, ya wuce fanfalaki. To ga Aliyu Habib nan, yanzu Aliyu yaro ne da shi, ko yarinya ce ma, ka gani ko? To kaga waɗannan abubuwa ne da suke nuna ashe ku ba talakawa bane, ku ba kaskantattu bane, ashe kuna iya yi, ko ba haka ba? Da haka gaskiya a riƙa cirewa. Sannan an zo magana na kuɗi, kar wani ya cire wani ya riƙa jin kyashi. Gaskiya dole kowa ya haƙura ya fitar da abin da yake iya bayarwa. Ina fata mun gane. Da kun ga ana magana rijista, an ce 3,000 har yanzu ta gagara. Kuma rijistar nan Bici Tana cikin abin da duk wanda ka tinkara, in yaga kana da tsari, kana da rijista, sai ya fahimci kuna da gogewa da wayewa, kuma kuna tafiya da zamani. Amma kuna ta sunan ƙungiya, ba rijista, ba kaza, in ku je gaban wani sai ku yi abin kunya. Yanzu na taɓa zuwa da wani babban malami gurin wani babban mutum, sai ya ce, "Malam, shi ma sai ka bani sunan a foundation ɗinsa da makarantarsa," kamar gabanka ne ko? Shi ma sai a sa shi a tsari, idan lokaci ya yi su ma a sa su a cikin tsarin waɗanda za a riƙa taimakawa. Sai a tambaye shi sunan foundation ɗinsa, babu. Islamiyya babu. Sai sunan masallaci, masallaci kuma ba rijista. Su kuma 'yan bokon nan sun riga sun waye, suna son harka da rijista da tsari a rubuce jarma. An gane ai. Yanzu ni kaga da katin bai sai in ɗauko maka kati kawai sai in tura maka. A cikin katin akwai komi nawa a ciki na foundation. To idan kana da rijista baka da matsala a duk duniya inda ka shiga. Yanzu nan daga miliyan 1 zuwa biliyan 1 ka gan shi, ka ga Aliyu, ina da inda zan ɓoye su, ko ba za ka san suna nan ba. Kuma doka ta ƙasa ta bani dama, ba wanda zai bincike saboda ina da rijista. Yanzu duk magana harajin nan da kuji ana yi, ni ban da matsala da ita. Ina da foundation, ba mai cin ka tarar ka haraji. Sannan in za ku iya zuwa ku haɗu da wasu ƙungiyoyi na Afirka ko ƙungiyoyi na duniya irin UNICEF, wace ce tana da so, tana son ta taimake ku, amma dole sai kun zama on organizing ko on organization, ko zama kuna da wani organization kuna kuma wanda yake da rijista da gwamnatin da za su yi harka da ku ne. Kwanaki an yi wani taro na ƙungiyoyi masu rijista, ban samu zuwa ba, Awal bai samu zuwa ba, na tura Zaharaddin, shine trustee ɗinmu na uku, ya wakilce mu. Kowace ƙungiya mai rijista a nan Abuja aka yi shi, an gayyace ta da ta masu addini da ta kaza, duk wanda ke da rijista. Daga nan kuma an zaɓi wasu mutane, ni ina daga ciki, kuma aka tafi Bila da su. Amma ni ban samu zuwa ba da aka yi zuwa Bila ɗin saboda lokacin bana gari. To amma daga nan ne wata ran kawai sai ka ji wasu manyan kaya sun faɗo account ɗin, sai ka ga za a iya yin hit abin da za a taimaki al'umma, a yi kaza, a yi wasu abubuwa da yawa. To akwai damammaki da in ba ku yi hattara kun yi rijistar nan ba, gaskiya gaskiya akwai sauran abubuwa a kanku. Wannan shine tsakani da Allah. Yawwa, kuma rijistar za ta ba ku dama ku yi abubuwa da yawa, ku nemi abubuwa da yawa. Yanzu ko gurin ciyaman ku je, ga ƙungiya babu suna, sai a ce to za a sa ku ba da account ɗin ƙungiyar. Kaga tun nan ku kunyata, sai a gano kawai kun yi ƙungiya ne a baki ta ku ci abinci. Amma in ya ga abin, ya san cewa wannan in an yi dole anguwar Hausawa duka kowa zai amfana, ko Jiwo za ta amfana. Amma yanzu kawai aka zo ku ne ƙungiya, kila sai dai a sa account, sai a ga Sadiq Bichi ko a ga Aliyu Habib ko a ga Awwal Sa'adu. To kaga wani abu ne daban. Za haka ina muku fatan alkhairi da fatan Allahu subhanahu wata'ala ya sa a gyara. Ina fata mun gane. Ka gani kana yanzu da kuna da account sai dan taimaka muku da wani abu, in ce to ga dan wani abu, in ce a dai a ci gaba da shirye-shiryen registration. To amma kaga ba ku da account.
Kuma shehi Dr. Kabir har 5000 ya ba mu kwanaki. A ce a cika yi registration.
To ya kuka yi da shi?
Ya san ku ci abinci. Da ƙarshe malam, mun gode da shawarwari da aka ba wannan ƙungiya tamu, kuma insha Allah za mu yi amfani da wannan shawarwarin wurin ciyar da wannan ƙungiya tamu gaba da ma gabaki ɗaya al'ummar Karmu, unguwa Hausawa, da ma Karmun gabaki ɗaya insha Allah. Muna godiya, Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Insha Allah ta'ala. Eh, tun da an ce akwai 5,000 a hannun Biti.
Wala kamata wala amma a huta. The greatest Bosa. Another Bosa.
Bosa.
Aluta, aluta.
Aluta.
Aluta, aluta.
Aluta.
Aluta, Albayan.
Albayan.
Albayan Makka.
Makka.
Makka Hajji.
Hajji.
Hajji. Aluta, aluta.
Aluta.
Aluta, aluta.
Aluta.
Capacitated malam.
Malam.
Capacitated malam.
Malam.
Cancantable malam.
Malam.
Cancantable malam.
Malam.
Allah ƙara arziki malam.
Malam.
Arziki mota.
Mota.
Mota gida.
Gida.
Gida mota.
Mota. Mota da sawu.
Kizda, muna godiya. Kizda, Kizda.